Aurenta ta fito. To amma an ce magana a bakin mai ita tafi daɗi. To ga bidiyon nan da Momee Gombe ta fito social media take ba da ɗan takaitaccen labarinta. Inda Momee Gombe take faɗin cewar akwai wani mutumi wanda yake shiga gidansu, ta hannunsa ne ta shiga masana'antar Kano wai ba dalilin Hamisu Breaker ba. Maganar da Momee Gombe take faɗin cewa tun lokacin suna ɗaukan fim tana kai musu abinci, abin yake shiga ra'ayinta, ba ta taɓa fitowa fili ta gaya mishi ba. To sai wata rana da Momee Gombe ta kai mishi abinci kenan, take faɗa mishi cewar ita ma tana ra'ayin ta fara shiga harkar fim ɗin nan ne. A buɗar bakin shi yanda yake cewa, zan iya sake harkar fim, amma matsalar da gidanku ne, gidanku ne ba za a bar ku ki yi harkar fim ba. Take cewa gaskiya idan ka je ka faɗa tamkar za a bar ni ne. Shi kuma da ya tashi jikinsa yana sanyi yana ɓaro, sannan ya je gidan su Momee Gombe ya samu mahaifiyar Momee Gombe, ya mata tsarin cewar Momee Gombe tana son ta shiga harkar fim kenan. Yanda mahaifiyar Momee Gombe take cewa, yadda ɗaya ce, na yadda da kai, insha Allah za a kula min da 'yata. A lokacin Momee Gombe ta fara shiga fina-finan Kano. Momee Gombe yadda take faɗin cewa an fara haska wani fim ne da ita mai suna Kai Ne. To daga nan dai daraktan nasu ya ga Momee Gombe tana da confidence, a lokacin ya ɗauke ta ya kai ta a masana'antar Kano, wato ta jihar Kano. A lokacin Momee Gombe ta fara bidiyo da Hamisu Breaker. Daga nan kuma wasu mutane suke faɗin cewa Hamisu Breaker shine sanadiyar mutuwar aurenta domin ta fito Kano ta fara bidiyo. Momee Gombe a yau ta fito social media ta karyata wannan batu kenan. Daman ta faɗin cewa tun tana yarinya tana da ra'ayin wannan abu, ba wai wani abu ba. Hamisu Breaker bai da laifi. Kuma wani batun aurensa da Hamisu Breaker duk babu wannan, kawai cece kucen mutane ne. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ma Rukayya Musa ta fito social media, ko a kwanakin da suka wuce ta fito social media ta fiye faɗin cewa Hamisu Breaker Ɗorayi ya yaudare ta. To yanda wasu suke faɗin cewa ɗaukaka ce daga Ubangiji, dole sai mutum ya ga hasada a rayuwarsa. To shi ma daga nan Hamisu Breaker Ɗorayi ya fito social media ya ƙaryata batun cewar Rukayya Musa daman can ba soyayya suke da ita ba, sai dai daman suna yin mu'amalar su ne ta harkar Kano. To daga nan kuma Rukayya Musa 'yan garin su suka ɗauki alkawarin cewa duk wanda ya yi musu kyau ɗin sallah sun ɗauki mummunan mataki a kansa saboda an yaudari 'yar ƙasarsu. Duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na yau mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka dore ka danna masa subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Ana wata ga wata. Allah sarki Momee Gombe, yanzu yanzu na an kirkiri labarin ƙarya akan batun aurenta da Hamisu Breaker Ɗorayi. Mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi yanzu yanzu nan ya bayyana gaskiya akan batun aurensa da Momee Gombe. A maganganun da mutane suke faɗin cewa mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi shi ya kashe wa Momee Gombe aurenta. Kamar yadda wasu ku suka sani, jarumar masana'antar Kano wato Momee Gombe ta bayyana maganar gaskiya yadda take faɗin cewa ta shiga masana'antar Kano ne ta dalilin wasu mutane. Yadda kowa yake zagin su, wai da sa hannunsu ne auren jaruma Momee Gombe ya mutu. Wai har ma ta koma shirin fina-finan Kannywood. Maimuna Abubakar, wanda aka fi sani da Momee Gombe, shahararriyar jarumar Kannywood wanda take taka rawar gani a yanzu a cikin shirin fina-finan Kannywood da waƙoƙi. Yadda Momee Gombe take bada labarinta. Tun farkon shigowarta masana'antar Kannywood ne, ta shiga ne tana matashiyar bazawara domin ana ta yin aurenta, amma a lokacin ita bata amince ba saboda abin da yake ra'ayinta ta ce shi za ta yi. Yadda take faɗin cewa ta bar gidan mijinta ne yadda aka ganta a wani fim ɗin masana'antar Kano. To daga lokacin mutane suka ɗauki yaya baki a cikin maganganun da Momee Gombe take yi. Amma duk da hakan Momee Gombe bata daina shirin fim ba. To saboda hakan a yanzu wata bidiyo ta fito da wasu mutane suke faɗin cewa wai Hamisu Breaker saboda silarsa ne Momee Gombe ta kashe aurenta ta fito. To amma an ce magana a bakin mai ita tafi daɗi. To ga bidiyon nan da Momee Gombe ta fito social media take ba da ɗan takaitaccen labarinta. Inda Momee Gombe take faɗin cewar akwai wani mutumi wanda yake shiga gidansu, ta hannunsa ne ta shiga masana'antar Kano wai ba dalilin Hamisu Breaker ba. Maganar da Momee Gombe take faɗin cewa tun lokacin suna ɗaukan fim tana kai musu abinci, abin yake shiga ra'ayinta, ba ta taɓa fitowa fili ta gaya mishi ba. To sai wata rana da Momee Gombe ta kai mishi abinci kenan, take faɗa mishi cewar ita ma tana ra'ayin ta fara shiga harkar fim ɗin nan ne. A buɗar bakin shi yanda yake cewa, zan iya sake harkar fim, amma matsalar da gidanku ne, gidanku ne ba za a bar ku ki yi harkar fim ba. Take cewa gaskiya idan ka je ka faɗa tamkar za a bar ni ne.
Shi kuma da ya tashi jikinsa yana sanyi yana ɓaro, sannan ya je gidan su Momee Gombe ya samu mahaifiyar Momee Gombe. Ya mata tsarin cewar Momee Gombe tana son ta shiga harkar fim kenan. Yanda mahaifiyar Momee Gombe take cewa, "Yadda ɗaya ce, na yadda da kai, insha Allah za a kula min da 'yata." A lokacin Momee Gombe ta fara shiga fina-finan Kano. Momee Gombe yadda take faɗin cewa an fara haska wani fim ne da ita mai suna Kai Ne. To daga nan dai daraktan nasu ya ga Momee Gombe tana da confidence, a lokacin ya ɗauke ta ya kai ta a masana'antar Kano, wato ta jihar Kano. A lokacin Momee Gombe ta fara bidiyo da Hamisu Breaker. Daga nan kuma wasu mutane suke faɗin cewa Hamisu Breaker shine sanadiyar mutuwar aurenta domin ta fito Kano ta fara bidiyo. Momee Gombe a yau ta fito social media ta ƙaryata wannan batu kenan. Daman ta faɗin cewa tun tana yarinya tana da ra'ayin wannan abu, ba wai wani abu ba. Hamisu Breaker bai da laifi. Kuma wani batun aurensa da Hamisu Breaker duk babu wannan, kawai cece kucen mutane ne. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ma Rukayya Musa ta fito social media, ko a kwanakin da suka wuce ta fito social media ta fiye faɗin cewa Hamisu Breaker Ɗorayi ya yaudare ta. To yanda wasu suke faɗin cewa ɗaukaka ce daga Ubangiji, dole sai mutum ya ga hasada a rayuwarsa. To shi ma daga nan Hamisu Breaker Ɗorayi ya fito social media ya ƙaryata batun cewar Rukayya Musa daman can ba soyayya suke da ita ba, sai dai daman suna yin mu'amalar su ne ta harkar Kano. To daga nan kuma Rukayya Musa 'yan garin su suka ɗauki alkawarin cewa duk wanda ya yi musu kyau ɗin sallah sun ɗauki mummunan mataki a kansa saboda an yaudari 'yar ƙasarsu. Duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na yau mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ana wata ga wata. Allah sarki Momee Gombe, yanzu yanzu na an ƙirƙiri labarin ƙarya akan batun aurenta da Hamisu Breaker Ɗorayi. Mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi yanzu yanzu nan ya bayyana gaskiya akan batun aurensa da Momee Gombe. A maganganun da mutane suke faɗin cewa mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi shi ya kashe wa Momee Gombe aurenta. Kamar yadda wasu ku suka sani, jarumar masana'antar Kano wato Momee Gombe ta bayyana maganar gaskiya yadda take faɗin cewa ta shiga masana'antar Kano ne ta dalilin wasu mutane. Yadda kowa yake zagin su, wai da sa hannunsu ne auren jaruma Momee Gombe ya mutu. Wai har ma ta koma shirin fina-finan Kannywood. Maimuna Abubakar, wanda aka fi sani da Momee Gombe, shahararriyar jarumar Kannywood wanda take taka rawar gani a yanzu a cikin shirin fina-finan Kannywood da waƙoƙi. Yadda Momee Gombe take ba da labarinta. Tun farkon shigowarta masana'antar Kannywood ne, ta shiga ne tana matashiyar bazawara domin ana ta yin aurenta, amma a lokacin ita bata amince ba saboda abin da yake ra'ayinta ta ce shi za ta yi. Yadda take faɗin cewa ta bar gidan mijinta ne yadda aka ganta a wani fim ɗin masana'antar Kano. To daga lokacin mutane suka ɗauki yaya baki a cikin maganganun da Momee Gombe take yi. Amma duk da hakan Momee Gombe bata daina shirin fim ba. To saboda hakan a yanzu wata bidiyo ta fito da wasu mutane suke faɗin cewa wai Hamisu Breaker saboda silarsa ne Momee Gombe ta kashe aurenta ta fito. To amma an ce magana a bakin mai ita tafi daɗi. To ga bidiyon nan da Momee Gombe ta fito social media take ba da ɗan takaitaccen labarinta. Inda Momee Gombe take faɗin cewar akwai wani mutumi wanda yake shiga gidansu, ta hannunsa ne ta shiga masana'antar Kano wai ba dalilin Hamisu Breaker ba. Maganar da Momee Gombe take faɗin cewa tun lokacin suna ɗaukan fim tana kai musu abinci, abin yake shiga ra'ayinta, bata taɓa fitowa fili ta gaya mishi ba. To sai wata rana da Momee Gombe ta kai mishi abinci kenan take faɗa mishi cewar ita ma tana ra'ayin ta fara shiga harkar fim ɗin nan ne. A buɗar bakin shi yanda yake cewa zan iya sake harkar fim, amma matsalar da gidanku ne, gidanku ne ba za a bar ku ki yi harkar fim ba. Take cewa gaskiya idan ka je ka faɗa tamkar za a bar ni ne. Shi kuma da ya tashi jikinsa yana sanyi yana ɓaro, sannan ya je gidan su Momee Gombe ya samu mahaifiyar Momee Gombe. Ya mata tsarin cewar Momee Gombe tana son ta shiga harkar fim kenan. Yanda mahaifiyar Momee Gombe take cewa yadda ɗaya ce, na yadda da kai, insha Allah za a kula min da 'yata. A lokacin Momee Gombe ta fara shiga fina-finan Kano. Momee Gombe yadda take faɗin cewa an fara haska wani fim ne da ita mai suna Kai Ne. To daga nan dai daraktan nasu ya ga Momee Gombe tana da confidence, a lokacin ya ɗauke ta ya kai ta a masana'antar Kano wato ta jihar Kano. A lokacin Momee Gombe ta fara bidiyo da Hamisu Breaker. Daga nan kuma wasu mutane suke faɗin cewa Hamisu Breaker shine sanadiyar mutuwar aurenta domin ta fito Kano ta fara bidiyo. Momee Gombe a yau ta fito social media ta ƙaryata wannan batu kenan. Daman ta faɗin cewa tun tana yarinya tana da ra'ayin wannan abu, ba wai wani abu ba. Hamisu Breaker bai da laifi.
Wani batun aurensa da Hamisu Breaker duk babu wannan, kawai cece kucen mutane ne. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ma Rukayya Musa ta fito social media, ko a kwanakin da suka wuce ta fito social media ta fiye faɗin cewar Hamisu Breaker Ɗorayi ya yaudare ta. To yanda wasu suke faɗin cewa ɗaukaka ce daga Ubangiji, dole sai mutum ya ga hasada a rayuwarsa. To shi ma daga nan Hamisu Breaker Ɗorayi ya fito social media ya ƙaryata batun cewar Rukayya Musa daman can ba soyayya suke da ita ba, sai dai daman suna yin mu'amalar su ne ta harkar Kano. To daga nan kuma Rukayya Musa 'yan garin su suka ɗauki alkawarin cewa duk wanda ya yi musu kyau ɗin sallah sun ɗauki mummunan mataki a kansa saboda an yaudari 'yar ƙasarsu. Duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na yau mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ana wata ga wata. Allah sarki Momee Gombe, yanzu yanzu na an ƙirƙiri labarin ƙarya akan batun aurenta da Hamisu Breaker Ɗorayi. Mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi yanzu yanzu nan ya bayyana gaskiya akan batun aurensa da Momee Gombe. A maganganun da mutane suke faɗin cewa mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi shi ya kashe wa Momee Gombe aurenta. Kamar yadda wasu ku suka sani, jarumar masana'antar Kano wato Momee Gombe ta bayyana maganar gaskiya yadda take faɗin cewa ta shiga masana'antar Kano ne ta dalilin wasu mutane. Yadda kowa yake zagin su, wai da sa hannunsu ne auren jaruma Momee Gombe ya mutu. Wai har ma ta koma shirin fina-finan Kannywood. Maimuna Abubakar, wanda aka fi sani da Momee Gombe, shahararriyar jarumar Kannywood wanda take taka rawar gani a yanzu a cikin shirin fina-finan Kannywood da waƙoƙi. Yadda Momee Gombe take bada labarinta. Tun farkon shigowarta masana'antar Kano ne, ta shiga ne tana matashiyar bazawara domin ana ta yin aurenta, amma a lokacin ita bata amince ba saboda abin da yake ra'ayinta ta ce shi za ta yi. Yadda take faɗin cewa ta bar gidan mijinta ne yadda aka ganta a wani fim ɗin masana'antar Kano. To daga lokacin mutane suka ɗauki yaya yaya baki a cikin maganganun da Momee Gombe take yi. Amma duk da hakan Momee Gombe bata daina shirin fim ba. To saboda hakan a yanzu wata bidiyo ta fito da wasu mutane suke faɗin cewa wai Hamisu Breaker saboda silarsa ne Momee Gombe ta kashe aurenta ta fito. To amma an ce magana a bakin mai ita tafi daɗi. To ga bidiyon nan da Momee Gombe ta fito social media take bada ɗan takaitaccen labarinta. Inda Momee Gombe take faɗin cewar akwai wani mutumi wanda yake shiga gidansu, ta hannunsa ne ta shiga masana'antar Kano wai ba dalilin Hamisu Breaker ba. Maganar da Momee Gombe take faɗin cewa tun lokacin suna ɗaukan fim tana kai musu abinci, abin yake shiga ra'ayinta, ba ta taɓa fitowa fili ta gaya mishi ba. To sai wata rana da Momee Gombe ta kai mishi abinci kenan take faɗa mishi cewar ita ma tana ra'ayin ta fara shiga harkar fim ɗin nan ne. A buɗar bakin shi yanda yake cewa zan iya sake harkar fim, amma matsalar da gidanku ne, gidanku ne ba za a bar ku ki yi harkar fim ba. Take cewa gaskiya idan ka je ka faɗa tamkar za a bar ni ne. Shi kuma da ya tashi jikinsa yana sanyi yana ɓaro, sannan ya je gidan su Momee Gombe ya samu mahaifiyar Momee Gombe ya mata tsarin cewar Momee Gombe tana son ta shiga harkar fim kenan. Yanda mahaifiyar Momee Gombe take cewa yadda ɗaya ce, na yadda da kai, insha Allah za a kula min da yata. A lokacin Momee Gombe ta fara shiga fina-finan Kano. Momee Gombe yadda take faɗin cewa an fara haska wani fim ne da ita mai suna Kai Ne. To daga nan dai daraktan nasu ya ga Momee Gombe tana da confidence, a lokacin ya ɗauke ta ya kai ta a masana'antar Kano wato ta jihar Kano. A lokacin Momee Gombe ta fara bidiyo da Hamisu Breaker. Daga nan kuma wasu mutane suke faɗin cewa Hamisu Breaker shine sanadiyar mutuwar aurenta domin ta fito Kano ta fara bidiyo. Momee Gombe a yau ta fito social media ta karyata wannan batu kenan. Daman ta faɗin cewa tun tana yarinya tana da ra'ayin wannan abu, ba wai wani abu ba. Hamisu Breaker bai da laifi. Kuma wani batun aurensa da Hamisu Breaker duk babu wannan, kawai cece kucen mutane ne. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ma Rukayya Musa ta fito social media, ko a kwanakin da suka wuce ta fito social media ta fiye faɗin cewar Hamisu Breaker Ɗorayi ya yaudare ta. To yanda wasu suke faɗin cewa ɗaukaka ce daga Ubangiji, dole sai mutum ya ga hasada a rayuwarsa. To shi ma daga nan Hamisu Breaker Ɗorayi ya fito social media ya ƙaryata batun cewar Rukayya Musa daman can ba soyayya suke da ita ba, sai dai daman suna yin mu'amalar su ne ta harkar Kano. To daga nan kuma Rukayya Musa 'yan garin su suka ɗauki alkawarin cewa duk wanda ya yi musu kyau ɗin sallah sun ɗauki mummunan mataki a kansa saboda an yaudari 'yar ƙasarsu.
Duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na yau mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ana wata ga wata, Allah sarki Momee Gombe, yanzu yanzu na an ƙirƙiri labarin ƙarya akan batun aurenta da Hamisu Breaker Ɗorayi. Mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi yanzu yanzu nan ya bayyana gaskiya akan batun aurensa da Momee Gombe. A maganganun da mutane suke faɗin cewa mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi shi ya kashe wa Momee Gombe aurenta. Kamar yadda wasu ku suka sani, jarumar masana'antar Kano wato Momee Gombe ta bayyana maganar gaskiya yadda take faɗin cewa ta shiga masana'antar Kano ne ta dalilin wasu mutane. Yadda kowa yake zagin su, wai da sa hannunsu ne auren jaruma Momee Gombe ya mutu. Wai har ma ta koma shirin fina-finan Kannywood. Maimuna Abubakar, wanda aka fi sani da Momee Gombe, shahararriyar jarumar Kannywood wanda take taka rawar gani a yanzu a cikin shirin fina-finan Kannywood da waƙoƙi. Yadda Momee Gombe take bada labarinta. Tun farkon shigowarta masana'antar Kannywood ne, ta shiga ne tana matashiyar bazawara domin ana ta yin aurenta, amma a lokacin ita bata amince ba saboda abin da yake ra'ayinta ta ce shi za ta yi. Yadda take faɗin cewa ta bar gidan mijinta ne yadda aka ganta a wani fim ɗin masana'antar Kano. To daga lokacin mutane suka ɗauki yaya baki a cikin maganganun da Momee Gombe take yi. Amma duk da hakan Momee Gombe bata daina shirin fim ba. To saboda hakan a yanzu wata bidiyo ta fito da wasu mutane suke faɗin cewa wai Hamisu Breaker saboda silarsa ne Momee Gombe ta kashe aurenta ta fito. To amma an ce magana a bakin mai ita tafi daɗi. To ga bidiyon nan da Momee Gombe ta fito social media take bada ɗan takaitaccen labarinta. Inda Momee Gombe take faɗin cewar akwai wani mutumi wanda yake shiga gidansu, ta hannunsa ne ta shiga masana'antar Kano, wai ba dalilin Hamisu Breaker ba. Maganar da Momee Gombe take faɗin cewa tun lokacin suna ɗaukan fim tana kai musu abinci, abin yake shiga ra'ayinta, ba ta taɓa fitowa fili ta gaya mishi ba. To sai wata rana da Momee Gombe ta kai mishi abinci kenan take faɗa mishi cewar ita ma tana ra'ayin ta fara shiga harkar fim ɗin nan ne. A buɗar bakin shi yanda yake cewa zan iya sake harkar fim, amma matsalar da gidanku ne, gidanku ne ba za a bar ku ki yi harkar fim ba. Take cewa gaskiya idan ka je ka faɗa tamkar za a bar ni ne. Shi kuma da ya tashi jikinsa yana sanyi yana ɓaro, sannan ya je gidan su Momee Gombe ya samu mahaifiyar Momee Gombe ya mata tsarin cewar Momee Gombe tana son ta shiga harkar fim kenan. Yanda mahaifiyar Momee Gombe take cewa yadda ɗaya ce, na yadda da kai, insha Allah za a kula min da yata. A lokacin Momee Gombe ta fara shiga fina-finan Kano. Momee Gombe yadda take faɗin cewa an fara haska wani fim ne da ita mai suna Kai Ne. To daga nan dai daraktan nasu ya ga Momee Gombe tana da confidence, a lokacin ya ɗauke ta ya kai ta a masana'antar Kano wato ta jihar Kano. A lokacin Momee Gombe ta fara bidiyo da Hamisu Breaker. Daga nan kuma wasu mutane suke faɗin cewa Hamisu Breaker shine sanadiyar mutuwar aurenta domin ta fito Kano ta fara bidiyo. Momee Gombe a yau ta fito social media ta karyata wannan batu kenan. Daman ta faɗin cewa tun tana yarinya tana da ra'ayin wannan abu, ba wai wani abu ba. Hamisu Breaker bai da laifi. Kuma wani batun aurensa da Hamisu Breaker duk babu wannan, kawai cece kucen mutane ne. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ma Rukayya Musa ta fito social media, ko a kwanakin da suka wuce ta fito social media ta fiye faɗin cewa Hamisu Breaker Ɗorayi ya yaudare ta. To yanda wasu suke faɗin cewa ɗaukaka ce daga Ubangiji, dole sai mutum ya ga hasada a rayuwarsa. To shi ma daga nan Hamisu Breaker Ɗorayi ya fito social media ya ƙaryata batun cewar Rukayya Musa daman can ba soyayya suke da ita ba, sai dai daman suna yin mu'amalar su ne ta harkar Kano. To daga nan kuma Rukayya Musa 'yan garin su suka ɗauki alkawarin cewa duk wanda ya yi musu kyau ɗin sallah sun ɗauki mummunan mataki a kansa saboda an yaudari 'yar ƙasarsu. Duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na yau mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ana wata ga wata, Allah sarki Momee Gombe, yanzu yanzu na an ƙirƙiri labarin ƙarya akan batun aurenta da Hamisu Breaker Ɗorayi. Mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi yanzu yanzu nan ya bayyana gaskiya.
Akan batun aurensa da Momee Gombe. A maganganun da mutane suke faɗin cewa mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi shi ya kashe wa Momee Gombe aurenta. Kamar yadda wasu ku suka sani, jarumar masana'antar Kano wato Momee Gombe ta bayyana maganar gaskiya yadda take faɗin cewa ta shiga masana'antar Kano ne ta dalilin wasu mutane. Yadda kowa yake zagin su, wai da sa hannunsu ne auren jaruma Momee Gombe ya mutu. Wai har ma ta koma shirin fina-finan Kannywood. Maimuna Abubakar, wanda aka fi sani da Momee Gombe, shahararriyar jarumar Kannywood wanda take taka rawar gani a yanzu a cikin shirin fina-finan Kannywood da waƙoƙi. Yadda Momee Gombe take bada labarinta. Tun farkon shigowarta masana'antar Kannywood ne ta shiga ne tana matashi.